Farko dai abun da ya faru shine, ka gane?
To.
Abu da za mu fa muna da sojoji, aikin ni da nake kenan. Na je Liberia, na je Yugoslavia, na je Somalia, na je Darfur, muna mutanen nan muna koran su. Kuma yan Boko Haram ɗin nan, sojojin nan namu suna koran su. In an yi budget kuɗi ba za a ba su kuɗi ba, kuma ga kuɗi a takarda. Kawai shi abun da ya damu shugaban ƙasa kawai 2027. In duka ma za mu mutu shi ya samu 2027, billahi da yana son. Saboda in ba haka ba, ya za a iya je a kawo mana sojojin Amerika? Kuɗin da za a biya sojojin Amerika, me yasa ba a ba sojojin mu su saya makamai ba? Ya kuɗi ka san nawa ke biyan private soja na Amerika ɗin nan? Kuɗi ya fi brigadier general na soja wanda yake ya sayar da ransa a ƙasa. Wani ɗan iska ya zo daga wani ƙasa ana biyan sa. Mu yanzu kai ya ɗauke ka Najeriya kai ka Amerika ce kai ke musu aiki. Amerika din su je Iran mana. Ga wajen da ake so su da sun gudu sun kwashe duka base ɗinsu wanda suna da babban base wanda kamar na US ne, gashi na a Qatar. Sun gudu, da suka gudu shine suka matsawa shugaban ƙasa mu saboda yana tsoron su su samu base kuma nan a Afirka. Kuma sauran mu yan Afirka din mu yanzu, yan uwan mu yan ƙasa ba su yarda da mu ba kuma. Tun da su sun kore su, kaga kamar Mali, Burkina Faso, Niger, sun ga ba su da amfani sun kore su, mu kuma mun sake mun ba su waje. Kuma muna harka da France. Wannan abu in ba mu daina yin shi ba, mutanen nan ba za yaƙin nan zai daɗe kawai yana ba mu wahala. Kuma shugaban ƙasa nan ya ga abun nan arewa ne kawai, ba ta dame shi ba shi. Kawai ni haka na gani kawai, kuma na sa ta in ba haka ba, kwanan nan an kashe Brigadier General ba har yanzu an ga kaga an binne shi ne, ina aka kashe shi ba a samu gawan ba, an kashe sauran su colonel colonel. Wannan kisan kuma duka zaka ga yan arewa ne. Me yasa ake posting yan arewa ne kawai zuwa wajen? In ka shiga soja ya ko ana posting ɗinsa zuwa ko wani waje, ba lalle sai ni kawai dan arewa zai kai ni Maiduguri ba. Haka ake posting ɗin ne.
To kai a fahimtar kana ganin akwai wata makarkashiya ne, akwai lauje cikin naɗi ne da ake irin wannan abin da ake?
Ba wai Lauje cikin duk wajen da kuɗi yake, yan uwansa ne Yorubawa ya sa su, kuma su ne suka cire kuɗi. In an bata budget ba sa ba sojojin nan kuɗi. Ni ba na tsoro ban kwanga ba sa ba da kuɗi, sa ba sojojin kuɗi, kuma sojojin ba da masu yi magana tun da suna aiki. Duka gaba da wajen da kuɗi yake guda duka Yorubawa ne. Suna tara masa kuɗi na 2027. Shi musulmi ne fa, shi ya san ko zai kai 2027. Ni yanzu na san ko zan kai sallan ya sha ma. Wani irin mutum ba zai tunani gobe akwai wani abu ba. Kuma wannan mutum shi ne har mutane suna cewa zai dawo 2027. Ni ka bana neman riga, bana neman wando, wanda suke zo suka zaɓe 2027, na rantsa da Allah yaron ma wanda yake da haƙuri sai ya fara kira Tinubu, billahi da.
To yalla bai, kana ganin a irin wannan al'amari da kake bayyana ba za wasu ba za su ce kana adawa ba ne saboda kana da jam'iyyar da take adawa da gwamnati mai ci yanzu?
To ba yan arewa ba ne su, to su je ina adawa. In an kashe kakansu ko ubansu za su gane ba adawa nake ba. Saboda su ana ba su na goro. Aikin banza, aikin wofi kawai, ana kashe maka yan uwa kai ka yanzu yan uwan wanda aka kashe a Maiduguri nan yayi mana sojoji nawa aka kashe duka, ga lieutenant colonel CO guda biyu an kashe su, ga brigadier general, brigade commander ne gaba da sani an kashe shi, ba mu yi covering up nashi ba. Ana kashe mutane, an yarda bom ya ɗauka ya tafi Ingila. Mutumin wanda yake so ku kenan ya tafi yansa Ingila, bai je Maiduguri din ba. Ya tura vice president tunda shi dan wajen ne ya je.
Eh to ai ina ganin
Duk wanda aka kashe ba zai je wajen, amma da aka kashe mutuwa Ondo ya je, amma duk arewa da aka kashe bai taba zuwa. Kuma sojojin nan a ba su kuɗi mana mu saya makamai, ya ɗauko sojojin Amerika yanzu san daloli nawa za a dinga ba su a iska. Iska kawai wanda ba da wani amfani. Kuma tun da suka zo bom yanzu gashi bom ya tashi lasam ya buga bridge a Niger, wani ya tashi a Kwara. Tun da suka zo bom bomai suke tashi kawai muna ganin. Na ga musu nace da wannan mun zo matsala kawai za su kara muna.
Dr. Gololo, baka jin cewa kila yayi wuri a fara ganin cewa zuwansu bai yi amfani ba su sojojin Amurka din, ganin cewa akwai wasu ka'idoji da ake bi domin tabbatar da ganin cewa sun soma aikin yadda ya kamata, musamman ma da yake cewa aka yi taimakon da za su ba da shine wajen horarwa?
Ni na je yaƙi da su, ba su iya horar da kowa ba, su horar da su je Iran mana. Ga wajen foro a Iran, su je mana. Ga wajen da za a je a karɓi foro, sun je suna gudu gaba ɗaya, sun bar Saudiya, sun bar Qatar, sun bar Iraq ma da base da suke da su babbar da NATO sun gudu, za su zo su koya mutane. Su je su koya, su je su haɗu da Republican Guard ma. Ka ce dai dumping ground da sun mai da Najeriya kawai, shugaban ƙasan ba ruwansa, yi mulki kawai ne a gabansa, ba yan arewa ba, ba kuma mu ba da miliyan 608.5 muka ba da kuri'a mu, kuma duka duka ka duba miliyan 8 ne ya samu.
Mu ne muka fi bada kuri'a, mu ne ba wani wanda ya taɓa karanta accounting ne wanda za a bashi wajen da kuɗi yake gaba ɗaya sai Yoruba. Ba wani Inyamuri ko Bahaushe ko wani Bafulatani ko wani ɗan Hausa ko wani Ijo ko Urhobo, kawai sai Yoruba ne suka karanta. Ai daga wajen makarantar gwamnatin na akwai matsala. Duk wajen da economy yake yan uwansa yasa. Haka ake mulki ne, haka ake demokradiya ne. In dai haka demokradiya ba ta da amfani ne a gona, wallahi tallahi.
To yanzu da za a tambaye ka a Dr. Garus Gololo, tun da kai ƙwararre ne akan sha'anin tsaro, ina mafita?
Mafuta a kori 'yan Amerika su tafi, a cire kuɗi a ba sojojin nan kawai su saya. Ba wai a sashi a takarda ba, a je a dinga gari a gidan rediyo. Ba a ce a ƙara sojojin kuɗi, da ina kuɗin aka ƙara musu? So private soja yana karɓar 50,000, ya ce wai an ba su 300,000. Ina 300,000? Ƙaryar banza kawai, ana yaudaran mutane kawai. Sai a ce a ƙara tumatur kuɗi, shi kuma soja baban shi kogo an bar shi kawai yana yawo da uniform da yake di shi. A saya makami, wannan mutane masu zuwa su yaƙe mu suna zuwa da AA, mu kuma muna zuwa da AK-47 ko 49. Ba wannan ba a yin yayin yanzu, ana ajiye wannan a extra su saya AA, su saya riba, su saya shilka, a saya Gombe 10, a saya RPG no bomb da holistic missile 7.86. Amma ba a sai wani tsohon makaman da ake yaƙi shi tuntuni, kun zo kuna cewa wani yaƙi za ku ta ina, ta ina?
To, Dr. Garus Gololo, muna godiya da wannan gudunmuwa taka. Mun gode.
Na gode sosai.
Yawa. A masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB, Dr. Garus Gololo kenan, ɗaya daga cikin tsofaffin manyan tsofaffin sojojin Najeriya wanda suka sadaukar da kansu a tun a zamanin zamunna har ya zuwa yanzu, kuma gashi yana ba da gudunmuwarsa ta hanyar fashin baki da nazari akan al'amuran da suka shafi harkokin tsaro a ƙasar haihuwarmu Najeriya. Muna fata masu kallon mu a wannan gidan talabijin, musamman ma wanda suke saurare kuma suke kallon mu a gidan talabijin ɗin nan yanzu haka kai tsaye a lamba channel ɗinmu da lamba na 8 a free to air, muna fata za ku ci gaba da bayyana ra'ayoyinku dangane da abubuwan da muke tattaunawa a wannan tasha ta PMB da ke zuwa muku kai tsaye daga nan babban birnin tarayyar Abuja. Kuna kuma iya lalaban mu akan hanyoyi na sadarwa ta YouTube da Facebook da dai sauran wasu hanyoyi na sadarwa na zamani domin faɗin ra'ayinku dangane da abubuwan da muke tattauna a wannan tasha. Babu shakka idan kuna tare da wannan tasha na PMB, za ku ji shirye-shirye masu ƙayatarwa da za su riƙa zuwa muku kai tsaye da cikin akwatin talabijin ɗinku ko a handset, wato wayar ku ta salula, domin kama a wannan tasha kuma ku ganta garau, babu a janyewa da baki. Kamar yadda muka bayyana, yayin da muke za mu ci gaba da saurare na sauran waɗanda muke ganin kewa da za su same mu a hanyar sadarwa ta Zoom,